To fa wata sabuwa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun rundunar bijilanti na jihar Kano ta samu gagarumar nasara, inda ta kama wasu manya-manyan ɓarayi wanda suka ƙware wajen shiga gidajen mutane da kuma cire sololi a bakin hanya da kuma ƙwayayen wuta, wanda ko da wane lokaci in an sa za su zo su cire, sannan kuma in sun ganka su buga maka wuƙa, wani lokaci su ƙwace wayanka, wanda dai duk wani sata dai babu kalan satar da ba sa yi. Su dai wayannan ɓarayi, kamar yadda kuke gani, gashi nan an kama su su biyu, wanda kuma yanzu ana nan ana ci gaba da bincike, wanda za a je a zo da wanda ke sayan wannan kaya da kuma sauran 'yan uwansu ɓarayi wanda suke yin wannan aika-aika. Kamar dai yadda kuke gani, wannan mai riƙe da wani abu kamar littafi a hannunsa lalle kasurgumin ɓarawo ne, wanda ya ce lalle ba wai iya jihar Kano yake sata ba, saboda ƙwarewar da ya yi ya ce lalle hatta garin Abuja yana zuwa ya sata, inda yake shiga gidajen manyan masu kuɗi, inda yake satar gwalagwalai da sauran kayan amfani. Abin da zai baka haushi shine su dai irin waɗannan matasa a jihar Kano za ka ga akwai su da dama, inda za ka ga wasu sun mai da hankalinsu wajen ƙoƙarin zuwa makaranta, wasu kuma za ka ga sun mai da hankalinsu wajen koyon sana'o'i. To amma kuma duk da haka sai an samu ɗaiɗaiku daga cikinsu ɓata gari wanda za su zo su addabi mutane cikin anguwa, su ba su tara ba, sannan kuma mai ƙoƙarin ya abin arziki ba su bashi ya tara ba. Tunda kamar dai yanzu wannan yadda yake faɗa, hatta hada wani abubuwa wanda yake na mai shayi ne, duk gaba ɗaya waɗannan ɓarayi gashi nan gaba ɗaya sun tarkato shi sun zo da shi. Abin da zai baka haushi, kowa ya san yanzu wani lokaci zaka ga ana gina gidaje a bayan gari, inda zaka ga wani lokaci an zuba ɗakin ko kuma an sa ƙofofi masu kyau a cikin gida. To irin waɗannan ɓarayi za ka ga in dai baka sa mai gadi a irin wannan kango ba, to take yanke za su shiga duk wannan ginin da kai su zubar da shi domin su ɗauki wannan rodi. Sannan in ka sa ƙofa ko wunduna, irin wannan ɓarayi gaba ɗaya za su ciccire. Abin da zai baka haushi, sannan kuma in ka kama su ka dake su, sai a ce lalle ka ɗauki doka da hannu. Sannan kuma in baka dake su ba, wani lokaci ka zo ka kawo ƙaran su ma, sai ka ga ba wani mataki ake ɗauka mummuna kansu ba. Ko da yanzu an ce za a ɗaure su ne, sai ka ga wata 6 ko shekara 1 irin ɗaurin da za a yi musu kenan. Wanda kuma kowa san wayannan ɓarayi lalle ba iya satan kayan nan ne kaɗai suke ba, hatta kisan kai su ma suna yi, domin ko da wani lokaci idan suka shiga gidanka da makami suke shiga, musamman wuƙa, wanda kuma ko da ka gan su kai yunƙurin zaka wani abu, za su zare wannan wuƙa su buga ma su kashe ka, domin dai kar gudun asirin su ya tonu. Kuma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga yadda ko da wani lokaci musamman 'yan sandan jihar Kano suke kama irin waɗannan ɓarayi, saboda abin ya riga ya yawa ne. Shi yasa kullum sai ka ga lalle wasu asirin su ya tonu. Kullum abin da ake fama da shi kenan. Gashi dai kullum malaman jihar Kano sukan fito su yi gargaɗi, haka kuma gwamnatin jihar Kano takan fito ta yi gargaɗi, haka ma 'yan sandan jihar Kano kullum suna fitowa suna ma irin waɗannan matasan gargaɗi cewa lalle su guji shaye-shaye, sannan kuma su guji sace-sace, lalle kowa ya tashi tsaye ya nemi na kansa. To amma duk irin wannan gargaɗi da ake ma waɗannan matasa kwata-kwata ba sa ji, wanda za ka ga ko da wani lokaci su irin waɗannan matasa a jihar Kano suna nan suna yawo, wanda ko jihar Kano shekarun baya da suka gabata kaɗan, lalle za ga irin wannan sace-sace ba su yawa kamar yadda suka yawa a halin yanzu ba. Tunda yanzu kamar yadda kama wannan barayin, an kama su ne kimanin ƙarfe 3 na dare, wanda kuma a wannan lokaci an san cewa duk mutane sun riga sun kwanta sun yi bacci. To amma duk da dai yanzu kowa cewa ya san cewa yanzu lokacin zafi ne, kuma mafi yawanci ana kwanciyar waje. To amma yanzu a jihar Kano za ga akwai unguwanni da dama wanda kai baka isa ka ce zaka fito waje ka kwanta ba, saboda irin waɗannan addababbu suna nan suna yawo da manyan wuƙaƙe da adduna da gorina, wanda kuma a ƙarshe in sun same ka kana kwance waje za su lakaɗa ma dukan ɗiya. Sannan duk wata waya da ke hannunka ko wani abu na amfani lalle za su karɓe shi su tafi da shi, wanda kuma in kwananka ya ƙare ma wani lokaci za su kashe ka. Domin dai su irin wannan ɓarayin mafi yawanci za ka ga yanzu idan mutum gidan shi ma yana wajen gari ne, to lalle wani lokaci har gida za su je su sallama, inda za su ce lalle duk wani abu da ya shafi na amfani a gidan nan ka ɗauko shi ka bayar. Wani lokaci in sun ga dama ma baccin sun karɓe maka wannan kaya, sannan su buga maka wuƙa su kashe ka. Abin da suke yi kenan. Shi yasa yanzu idan ka je gidan yarin Kano za ka dinga ganin matasa ne ga su nan yara ƙanana, wanda za ka ga wasu ma lalle ba daɗe da yaye su ba. To amma idan aka gaya maka irin aika-aikar da suke yi, lalle dalilin da yasa kenan aka kawo su aka tsare su. Wanda za ka ga a dokar ƙasar nan tamu Najeriya, mafi yawanci idan mutum bai kai shekaru 18 ba, za ka ga duk irin ɓarnar da ya ba a cika kai shi gidan yara tsare shi ba. To yanzu ko abun ya riga ya yawa, ko da yau ne aka yaye ka, in dai an kama ka da babban laifi wanda lalle ya kamata a kai ka kotu a tsare ka, to lalle za a kai ka kotu a tsare ka, ba a duba ƙananan shekarunka, saboda yanzu ɓarnan ta riga ta yawa ne. Idan aka ce yanzu dole sai wanda ya kai shekara 18 za a ɗaure, to lalle ɓarayi za su ci gaba da ƙaruwa ne, domin mafi yawanci za ga.
Yara ƙanana wanda su kai shekara 18 ba, su irin wa'annan suke ɗaukar su su dinga ziga su ko kuma shiga gida da su za su ɗauke su sa yaro ya haura wannan gida, saboda ana hangen cewa yanzu ko da an kama yaro ƙarami shi ba za a yanke mishi hukunci ba, to sai ga an tura yaro ƙarami wanda kuma da haka sai a dinga yaudarar mutane. Shi yasa kake ganin duk wanda aka kama, ko mun girman sa ko mun kankantar sa, in dai ya san ya je ya ɗauki kayan wani, to shikenan kawai doka za ta aiki a kansa. Kuma ana yin haka ne lalle domin a samu sauƙi, tunda mafi yawanci su irin wanda za ka ga sai suke yawo da yara a cikin anguwa suna koya musu sace-sace, musamman wanda suka saki 'ya'yansu suka ƙi su kai su makaranta ko kuma suka ƙi kula da su. Tunda ka san abin da ke faruwa kenan yanzu, mutanen mu za ka gan su ga su da 'ya'ya birjik, amma za ka ga inda yaron kai ke zuwa baka san inda ke zuwa ba, sannan kuma baka san lokacin da zai dawo ba. To mafi yawanci wani lokaci shege in ya haɗa irin wannan kubatattun yaran, sai ga wani lokaci lalle sun ɗauke sun koya mai irin wannan ɗauke-ɗauke, wanda kuma a ƙarshe sai ga baka sani ba, kawai sai dai ka ji an ce lalle yaro yana sace-sace. A wanda zai baka haushi shine su dai yanzu irin wannan ɓarayin, kaga dai ɗaya daga cikin su ya ce lalle an taɓa kama shi tun shekara 3 da suka wuce a wannan anguwa ukun. To amma ko maimakon a ce lalle tun daga wannan lokaci zuwa yau ya tuba ya daina wannan har Allah ta sata, to amma ko bai tuba ba, yana nan yana ci gaba da saboda ya riga ya saba na. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
A sunana Adamu Abubakar a fiya-fiya maganin kwari, zonal commander na rundunar vigilante da ke nan anguwa uku yan awaki. Wannan Allah ya bamu nasara an samu an kama su misalin ƙarfe 3 na dare, inda suka shigo anguwan nan. Da suka shigo anguwan nan ƙarfe 3 dare, aka same su aka kama su da wannan wa'anda suke cire sololi ne na wuta in an sa da fitillun ƙofar gidajen mutane, kamar yadda kuka gansu wannan a hannunsu, sololi suke ciccirewa da fitillun ƙofar gidan mutane, wanda dama ana ta shan wannan korafe-korafe a anguwa akan ana cire sololi, ana cire fitillun ƙofar gidan mutane. Kuma Allah ya sa aka shiga aiki ka'in da nayin, Allah ya bada nasara aka samu aka tarkon wannan mutane, aka samu aka kama su. Ba kuma yan nan ba ne, yan Na'ibawa ne. Kuma wannan da kuke ganin shi rikakken barawo ne, an daɗe da kama shi. Akwai lokacin da suka shiga gidan wata mata suka ɗauke mata laptop, aka kama shi kusan wajen shekara 3 kenan. To yanzu ya dawo. Wannan shi ma kuma barawo ne, amma mafi akasarin satarsa yana yi a nan kuma yana yi a Abuja. Za ku ji dukkan irin abubuwan da suke ta. Yara ne dai, amma kuma ɓannar da suke fa, ko manya masu shekaru sai sun jinjina musu. Barayi ne sosai masu ɗiban kayan wuta, wanda kuma Allah ya ba da nasara aka samu aka kama su. Ta kai, yaya sunanka?
Badamasi Usman.
Da ƙarfi.
Badamasi Usman.
Badamasi Usman.
Eh.
Shekarunka nawa?
Shekara na 23.
A ina kake a zaune?
Na'ibawa, unguwar Gabas, layin Fatawul Absa.
An kama ka a wace anguwa aka kama ka?
An kama ni a ɗan Awaki Kwatas.
Karfe nawa na dare?
Karfe 3 na dare.
Me muka same ku kuna ciccirewa?
An same mu muna cire sola da wannan fitilu da wannan abun kuma na mai kifi ne na a bakin hanya.
Kuka ciccire ko?
Eh.
To, a shekara ka nawa kana sata?
Aƙalla ba a ƙasar ba.
Da ƙarfi.
Aƙalla ba a ƙasar ba.
Eh.
Zan kai shekara 4 ina yin sata, amma gaskiya sata na ba a nan garin nake yi ba.
A ina kake satar ka?
Na fi a Abuja.
A Abuja?
Eh.
To.
Nasara, yankin Nasara.
Me kuke sata a Abuja?
Muna satan irin gwal ne in mun shiga mun haƙo, in aka masu gidanmu ba sa nan.
Me kuke sata?
Muna irin satan irin zinarin nan ne.
Eh.
Idan irin masu gidanmu ba sa nan, za mu iya janyewa mu ɓoye.
Me kuke sata a Abuja nake tambayar ka, a wani local government a Abuja?
Eh, Uke.
Uke.
Eh.
Me kuke sata?
Muna satan gwal ne nan.
To, me ya faru ka dawo Kano yanzu?
Abin da ya faru, mun yi kwanaki an kama wani abokina.
A can Abuja?
Eh.
Kai kuma shine ka gudo nan Kano?
Shine na dawo nan.
To, da ka dawo me ya faru?
Da na dawo kuma sai ga ya Allah ya jarabce ni da wannan abu. An kama ni da sololi da fitilu da aluminium na mai kifi.
To, kai yaya sunanka?
Sunana Musa Hussein.
Musa Hussein, ɗan ina ne kai?
Ɗan Na'ibawa.
Ɗan Na'ibawa?
Eh.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 21.
A ina kake a zaune?
Ina Na'ibawa, tsallaken ruwa.
Tsallake ruwa.
Eh.
A nan an kama ka, a wace anguwa aka kama ka?
Yan Awaki Kwatas.
Yan Awaki Kwatas.
Eh.
Karfe nawa na dare aka kama ka?
3.
3 na dare.
Eh.
Me aka same ku kuna yi?
Fitilu muke cirewa da sola.
Da sola?
Eh.
Daga min irin solar da kuke cirewa, daga ta. Irin wannan.
Eh.
Jama'a, kun ga irin sololin da suke cirewa, dama ana cire mana wannan sololin. To, ba mu labari, kai shekara ka nawa kana sata?
Zan yi shekara 5.
Kana sata?
Eh.
A baya mun taɓa kama ka.
Eh.
Ka shiga gidan wata mata da daddare kun ɗauki laptop, haka ne?
Haka ne.
Shekara 3 da suka wuce.
Haka ne.
To, yanzu kai da su waye kuke wannan aikata wannan satan?
Ni da wannan ne.
Ku da wannan ne?
Eh.
Waye yake sayan kayan satan?
Ali.
Ali a ina yake?
Ali Monde.
Da wani da wa kuma?
Shi kaɗai.
To, yanzu me da me kake sha?
Ina shan tabar wiwi.
Tabar wiwi da me kuma?
Da tablet.
Da tablet?
Eh.
Eh?
Eh.
In an samu kuɗin nan me ake zuwa ana yi da su?
Ina siyan kaya.
To.
Gaskiya.
A nan faɗin jihar Kano ina kuke shiga angoyi da ina da ina kuke shiga kuke ciccire irin wa'annan fitillolin nan na sololin nan da wannan abubuwan fitillolin nan, da ina da ina kuke cirewa?
Gaskiya wannan shine karo na uku.
A wani anguwa kuke shiga a nan faɗin jihar Kano?
Da Na'ibawa.
To.
Da nan 'Yan Awaki Kwatas.
To, a nan kuke ciccire mana wannan abu?
Eh.
Ko kuke shigowa kuke ciccire wannan abu?
Eh.
To, wa'annan kun gani kamar yadda kuka ji a bakin su. Kai me kake sha?
Ni ta ina shan wiwi.
To, da me?
Diaza.
To, an kama ku da wata laya. Daga ta mu gani wannan layar. Haka ne?
Eh.
Jama'a, kun ga wata laya da aka same su da ita ma? Kun ganta? Da ita aka same su a gurin su. A ci gaba da mana addu'a irin wannan nasarori da ake samu gurin kama irin wa'annan mutane da suke shigo mana wannan anguwa suke mana wannan aika-aika. Allah ya ƙara ba mu nasara a kansu. Kuma kai da me da me kake sha?
Ina shan wiwi da diaza.
Kuma jama'a su ci gaba da taimakawa rundunar nan kasancewan aiki. Duk wanda zai taimaka wa rundunar nan ya tsaya ya taimaka mata tsakanin shi da Allah, ba sai ka yi shawara da wani ba. In za ka taimaka, ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah. Kuma in za ka ba da taimakon ka, ka tabbatar da yan bijilanti ka danka, ba wani ka je ka saka lawa taimako ba. Yawwa.